Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da aka dambata tsakanin tsohon kwamishinan ƙananun hukumomin na jihar Kano Murtala Sule Garo da kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin ta ƙasa Alhassan Ado Doguwa a gidan mataimakin gwamnan Kano Nasiru Yusuf Gawuna, a lokacin da suka taskace kansu a wani taro na musamman da suka kira sai wanda karansa ya kai tsaiko za a gayyata. Wanda a cewar majalisar dokokin ta jihar Kano ta buƙaci jam'iyyar tun daga matakin ƙasa har zuwa mazaɓa da su hukunta Alasan Ado Doguwan kan rashin ɗa'a da kuma rashin girmamawa da ya nuna a kan ɗan takarar mataimakin gwamnan na Kano Murtala Sule Garo. Wannan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban masu rinjaye na majalisar Labaran Abdul Madari ya fitar mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran majalisar Uba Abdullahi. Sanarwar ta kuma ce irin wannan hali na iya kawo cikas ga ci gaban jam'iyyar ta APC a nan Kano. Haka kuma sanarwar ta yi Allah wadai da halin rashin ɗa'a na shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai kan abin da ya faru tsakaninsa da mataimakin ɗan takarar gwamnan na jam'iyyar ta APC a zaɓen baɗi idan Allah ya kai mu Murtala Sule Garo. Ta cikin sanarwar dai majalisar ta ƙara da cewa ɗan majalisar ya sake aikata irin wannan rashin kirki da kuma baɗawa idonsa toka, a inda ya ci zarafin tsohon sakataren gwamnatin Kano Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi da Injiniya Muhammad Ali Wudil, ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Wudil da Garko, har ma dai da gaurawa mai magana da yawun jam'iyyar ta APC Mari Ahmad S Aruwa, duk da yake cewa shi ya gayyace su gidansa. Majalisar kuma ta yi fatan cewa jam'iyyar za ta ɗauki matakin da ya dace akan shi Alasan Ado Doguwa domin dai tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.